Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kai tsaye za ku saurare mu, za ku saurari firanmu kai tsaye tare da Bahagon Audu Argungun. Bahagon Audu Argungun, muna tare da kai ne yau muna tattaunawa a kan dambe. Kasancewar ka shahararren ɗan dambe da kowa ya sani a faɗin Najeriya, ciki da wajenta har ma da maƙwabta. Bahagon Audu, ko za ka iya gaya mana menene sanadiyar da ya sa ka fara dambe?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To, gaskiya ba abin da ya sa na fara dambe, zan ce ra'ayi da shawa da yanda muka taso muna yara, muna zuwa muna tun muna kai ruwa ana koro mu haka nan ne muna kai ruwa ana koro mu, da yake Allah dai ya yi nan ne hanyar neman abincinmu. A nan za mu samu mu ci, mu yi ma kanmu sutura, mu yi ma kanmu wurin sawa, mu taimaka ma iyayenmu. Har Allah ya sa na ci gaba da damben. Tun ina ɗan shekara 15 zan ce nake wannan yawo, nake wannan sana'ar damben.
Na'am. So Bahagon Audu, mutane da yawa suna faɗan cewa kaman a duk a ɗan damben da suke Najeriya ka fi kowane ɗan dambe yawo. Ko gaskiya ne?
Eh to, lalle zan ce haka ne. Dan saboda ni zan je gari, zan je kamar gari kaza, zan isko a ce wannan ɗan tashe ne kamar Mai Takwasara ko Bahagon Mai Takwasara haka ko wani makamanshi wanda yake lokaci. In dai babban ɗan dambe ne, za a kira ni gari, za a kira ni gari, za a ce in zo in je in yi dambe da shi, in je in yi dambe da shi ko damben kuɗi ko damben kasuwa. To ba kai tsaye zan tashi ba wani fargaba, zan tashi in kama hanya in tafi har garin kuma mai dambe da shi kuma in samu nasara da izinin lahi.
Na'am. Na'am. To Bahagon Audu, kai daga yankin ina kake ne?
Ni gaskiya daga yankin Kebbi nake, Kebbi State, har garin Gurmaɗa.
Kebbi State kenan, garin Gurmaɗa kenan ko? To kasancewarka daga ɓangaren Gurmaɗa ka fito, to ya aka yi kuma ka tsinci kanka a gidan Jamusawa, wato ɓangaren Jamus kenan, Arewa.
A to wannan ra'ayina ne dan yake kuma na fito Argungu.
Na'am.
Eh, ja in dai jihar Kebbi, eh jihar Gurmaɗa nake amma na fito Argungu. Ra'ayina kenan ina buƙatar buga dambe Jamus. Na fito Jamus na dinga yi da Gurmaɗa tun can inda muka fito da su, na dinga bubbuge su har Allah ya sa na wuce na kawo haka.
Na'am. To Bahagon Audu, ko za ka iya gaya mana wane ne sanadiyar shigar ka dambe ko kuma ainihin waye mai gidanka?
Ainihin mai gidana ga dambe gaskiya ya bar dambe ina ji yanzu. In ma na faɗi sunan shi da yawansu tsaye 'yan dambe ne za su san shi, ba yara yara matasa haka ba. Mai gidana Adamu Cizza, Adamu Cizza shine farkon, eh shine farkon mai gidana.
Adamu Cizza ko? Na'am.
Nan ina cikin Argungu ba ban fita ba aka canza mun mai gida, sai Jango ya canza mun mai gida ya samu Bahago Audu Argungu, sai sunan ya tafi a haka.
Na'am.
Ni ma ina jin daɗin sunan.
Gaskiya ne.
Kaga nan ana yau da gobe, yau da gobe mawaƙi ya canza mun suna ya kama kirana da Shegiyar Mota. Ya kawai sunan ya tafi a haka.
Na'am. To Bahagon Audu, shi Cizza shi kansa Bagurmaɗe ne ko Bajamushe ne?
Jamus ne, ɗan dambe ne, Jamus ne, Adamu Cizza, Adamu Cizza, Adamu Zuru, eh ɗan ya bar dambe da daɗewa.
Ok, shi Adamu Cizza ko? Yanzu ya bar dambe kenan. Ok,
Ya bar dambe yanzu mai gidana Audu Argungu ne mai gidana.
Audu Argungu.
Shine mai gidana.
To Bahagon Audu, ina ka fi son, ina ka fi jin daɗin zama kai dambe? Kaman za ka ga wani ya fi jin kaman wani ya ce maka Kano, wani ya ce maka Kaduna, wani ya ce maka Sokoto, wani ya ce maka Legas, wani gashi nan dai da sauransu. Kai ina kake ganin ka fi jin daɗin zama kai dambe?
Haka ne gaskiya. Gaskiya ni ko ina ina iya zama in yi dambe amma inda nake yawan zama sosai ba kamar Lagos, Alaba Rago, gidan Aminu Ƙaura. Nan eh nan nake zama sosai amma duk Najeriya duk inda ake dambe, Katsina, Kaduna, Kano, Maraba, Abuja, ba inda ba zan zauna ba.
Gidan Aminu Ƙaura Gode kenan.
Zan iya share ko wata nawa ake nema in yi kafin lokacin wucewa ta yi.
Na'am.
Sai in na je gida sai in dawo Alaba. Alaba ne depot.
Na'am. Ok.
To Bahagon Audu, wa a cikin 'yan dambe wane ne ya fi zama abokinka sosai?
A gaskiya wanda ya fi zama abokina sosai, zan ce wanda muka taso, kamar waɗanda muka taso tare da su, irin su Bahagon Balangada, su Bahagon Ondo, sai Shagon Dogon Ɗan Jamilu, su Bahago Mai Tausayi.
Na'am.
Su ne abokanina gaskiya, su Autan Ɗan Banza, su Bahagon 'Yan Sanda, su Ɗan Aliyu.
Na'am. Eh. Na'am. Ok, so a taƙaice na fahimce ka kenan kana jin daɗin zama da kowannensu daga ciki.
A kowanne gaskiya ina jin daɗin zama da cikinsu. Don kowanne in na samu kamar ya samu ne, shi ma in ya samu kamar na samu ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan kuma in ka buge ma aboki fa cikin waɗannan, duk wanda ka buge washe gari fa in sha Allahu ni ma sai na ɗaukan mai fansa.
Gaskiya ne Bahagon Audu. So mun gode sosai. So Bahagon Audu, kawo yanzu kenan ka kai kamar shekara nawa kana buga dambe?
A gaskiya na kai 18 ko 19 zan ce ina wasan dambe tun ina yaro.
Na'am.
Gaskiya na kai 18 ko 17 ina wasan dambe tun ina yaro.
Na'am. To Bahagon Audu, a cikin 'yan dambe ko akwai wanda kake da haushinsa kawo yanzu?
A gaskiya ga 'yan dambe zan ce ba wanda nake da haushin shi, musamman kamar Ebola da ban buge ya faɗi kowa ya gani ba an ɗauke shi ko kuma mutane sun zo suna riƙan shi ya tashi. Amma duk wani wanda yake dambe Najeriya bana da haushin shi, in dai babban ɗan dambe ne, in dai yana buga dambe a Najeriya bana da haushin shi, ko waye ne in ya buge ni na buge shi. Ko wanda ma na buge bai buge ni ba.
Gaskiya ne. To Bahagon Audu, a dambe kuma wane ne wanda ka fi shan wahalarsa a dambe? Kamar misali a ce ka san akwai wanda zaka ji ya ce ya fi jin daɗin dambe da wane ba dan yana buge shi ba ko kuma shi dan yana samun nasara a kansa. A'a, kawai dai in aka taka dambe yakan samu alkhairi, ko kuma a'a shi kawai normally ya fi jin daɗin dambe ya taka dambe da wane, ko kuma a'a ni wane shine ya fi bani wahala a dambe misali.
A gaskiya zan ce ni dai na taso daga ɓangaren Gurmaɗa. Ina ji ba mai wahalshe ni, in mutum ya wahalsan to ni ma akwai zai wahala ga damben. Ba kamar irin Dogo Mai Takwasara da yake shi baya tsaya duka ya samu yadda in ta wahala, ina kai duka yana jayewa, ina kai duka yana jayewa. A ko shi ba wahalshe ne yake yi ba fa.
Eh, in na fahimce ka dai shi baya tsayawa hannu ya taɓa shi, baya son ya tsaya ya saki jiki a buga dambe sosai.
Ina wahalsai ni ma ina wahalsai. Eh, baya tsaya hannu ya taɓa shi. Eh, ina yawan bugawa hannuna ya ciwo bana samun shi.
Ba ka samu. Eh, gaskiya ne.
Shi ma yana duka wani ne yana samu wani bai samu na.
Eh, in na fahimce ka dai kai ka fi son in ka bugo ka samu, aka bugo a samu.
In na bugo in samu, in aka bugo a samu, mai faɗuwa ya faɗi, mai rabon faɗuwa ya faɗi.
Eh, gaskiya ne.
Ga dambe gaskiya bana da wanda nake wahala da shi ga dambe kawai in ba za mu yi turmi biyu da shi ba ko turmi ɗaya da shi ba.
Gaskiya ne.
Bi iznillahi bana jin shi.
Gaskiya ne Bahagon Audu. So Bahagon Audu, gaskiya mun gode sosai, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi da ka ba mu haɗin kai. Kuma nan da ɗan lokaci ƙalilan za mu kuma neman ka don ƙara tattaunawa da kai insha Allahu. Bahagon Audu, akwai waɗansu mutane da yawa suna yawan tambayar mu cewa suna son su gaisa da kai ko kuma su yi maka alkhairi, amma samun lambar wayarka ya yi wahala. So ba mu sani ba ko kana da lambar waya da za ka iya ajiye musu domin su duk wanda ya buƙace ka ya same ka, ko abokan arziki da irin masu buƙatar su yi maka alkhairi haka?
Ba damuwa, lambar waya na shine 081, eh, sai 42, eh, sai 0 5, eh, 55, eh, sai 28.
Na'am. 081 ko? Na'am. 42. Na'am. 0 5. Sai 55 ko? Na'am. 28.
Eh, shine lambar waya na.
Na'am, haka lambar ka kuma in dai an buga za a same ka ko?
Eh, an buga za a samu 081 sai 42 sai 05 sai 55 sai 28.
Na'am. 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 28 ko?
Eh.
To insha Allahu Bahagon Audu, za mu aje lambar wayarka kamar yadda masu kallo da saurare za su gani insha Allahu. Duk mai buƙatan kiran Bahagon Audu don gaisawa ko don jin inda yake da zama yanzu a dambe da sauransu, to insha Allahu zai tuntuɓe shi kuma zai same shi da izinin Allah. Mun gode, mun gode sosai Bahagon Audu, sai wani lokaci. Allah ya saka da alkhairi. Daga Ɗan Gulbi Dambe TV.